أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. ‘Yan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bisa ga kurewar lokaci, zan yi ɗan takaitacciyar bayani saboda lokacin zikirin Juma'a ya yi, koma a ce ya ƙure. A ‘yan uwana mata, ‘yan uwana mata, ‘yan uwana mata, ko ba kwanan ne? ‘Yan uwana mata, sallu ala nabiyul karim. Yanzu aka ce ma wa'inda suke gefen nan su ɗan gyaggyara. In dai kun ga hannuna, wa'inda suke gefen nan, yanzu aka ce in muku magana, da Allah ku ɗan gyaggyara. Mata, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dalilin da yasa na ce mu ce alhamdulillah ba wani abu ba ne illa zan je direct to the point. Duk tun da ake zamanin nuka a duniya, tun da Allah ya saukar da Adamu da Hawwa a cikin wannan duniyar tamu, ba a taɓa yin wani lokaci da mace ta zama tana da daraja ba sai lokacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa yin wani lokacin da aka yi packaging mace, aka yi packaging ɗinta, aka sa ta a kwali, aka gyara ta ba sai lokacin wa? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mata, ba mu da daraja a duniya, ba mu da kima a duniya. Kusan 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 ma sahabbai da dama sun binne yayansu da rai mata. A wannan lokaci, tun da aka fara duniya, in aka haifan maka ɗiya mace, abin kunya ne gare ka. Macen da take da daraja ita ce macen da take gidan sarauta. Amma in dai ba mace 'yar sarauta ko matar sarki ko 'yar sarki ba, in dai sunanki mace a cikin duniya, baki da daraja. Amma zuwan annabinmu, annabin rahama, manzanmu, manzan tsira, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mata har muka samu yancin da gashi nan za mu yi taro kan kankan da maza. Ku dubi yawan ku, ku dubi yawan maza. Muka zama muna da daraja. Allah ya ɗaukaka darajarmu a wannan addini na annabi, annabin da ya fi kowane annabi, a wannan addini, a wannan zamani na Annabi Muhammadu, annabin da ya fi kowa, ya fi komai, duk halitta. Ba mutum, ba aljan, ba mala'ika, ba annabawan, kaf ya fi kowa. A lokacin mu ma Allah ya ce ga darajarmu, ga martabanmu, ga ƙimanmu. ‘Yan uwa mata, me za mu ce wa wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Me za mu ce masa? Saboda haka ke mace, kullum maulidinki ne. A wannan lokacin, a wannan zamanin, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mu kuma za a ɗau tarbiyya da reno na 'ya'yan Musulunci a bamu. Mu aka yadda da mu, aka yadda mu ba da tarbiyya, aka yadda mu yi renon 'ya'yan Musulunci. Ku duba ku gani, daraja biyu. Bayan an mutunta mu, da kina tafiya kawai mutum sai ya ja ki yi abin da ya ga dama da ke. In an haifi mace a kashe ba a so. Aka zo aka ce muna da daraja. Mutum bai isa ya ce ma yana son ki ba sai da izinin mahaifinki, sai ya je ya nemi izini wurin iyayenki. Bai isa ki zama mallakin shi ba sai ya ba da sadaki. Bai isa ki zama mallakin shi ba sai an kawo shaidu, an ɗaura aure. Da mata tsirara suke yawo. Wannan addini, addininmu, wannan annabi, annabinmu, a lokacin shi mata suka samu yanci a cikin duniya. Aka ce dukkanin jikinmu al'aura ne, sai mun rufe shi gaba ɗaya, banda fuskarmu da tafin hannunmu da ƙafarmu. Su ma ƙafa da hannu da fuska, inda hali ma a lulluɓe su. Mata, saboda daraja da muka samu, saboda darajar Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe amanan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah in yana bayani ko yana magana, Magana yake na ummati ummati, al'ummarsa al'ummarsa. Manzon Allah in yana bayani, yana magana, magana yake na musulmai. Ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Saboda haka mata, musulma 'yar uwar musulma ce, mu kula da ɗiyan musulunci, mu sauke amanar da aka bamu, mu saka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarbiyya da reno akan turba. Mata, abin da ya sa muka fi yawa a wuta, wannan amanar idan ba za mu sauke ta ba, to shi ya sa za mu halaka. Manzon Allah da ya Isra'i da Mi'raji, mata da malamai su suka fi yawa a wuta. Malamai an ba su amanar addini kacokan, ko kuma mata, ko in ce mu mata, an ba mu amanar ɗiyan musulunci, 'ya'yan musulunci, an ba mu amanar tarbiyya da renonsu. Saboda haka ina mana jan hankali mata, mun taru saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun taru saboda muna ƙaunarsa, mun taru saboda muna son sa. To duk matar da ta san tana ƙaunar Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta sauke nauyinta, ta sauke hakkinta. Wannan magana akwai fashin baki da yawa a kanta. Na san dukkan ku masana ne, matashiya kawai nake mana, ko in ce tunatarwa. Kuma kun san inda na dosa, kuma kun san inda zani, kuma kun san inda zan tsaya. Ya ƴan uwana mata, mu nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so da ƙauna, mu saka mishi da alkhairin da muka samu a zamaninsa, zaman mu al'ummarsa. Mu mata, mu saka masa da rainon ɗiyan musulunci. Lalaci da yawa yanzu a duniya laifinmu ne mata. Matsaloli da yawa yanzu a duniya laifinmu ne mata. Babu bambanci tsakaninki da tsakanin ɗan kishiyarki, ballantane a ce tsakaninki da ɗan makociyarki, ballantane kina tafiya kiga ɗan musulma a duniya ko ɗan musulma ko ɗan musulmi ki ce za ki watsar da shi, ɗanki ne. Manzon Allah magana yake buɗaɗɗiya, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Saboda haka mata, ina kiran mu, duk inda muka ga ɗiyan musulunci mu kula da su, mu ba su tarbiyya, mu ba su kulawa, mu ba su taimako, mu raine su, mu kula da su. Ina fatan saƙona ya isa gare ku. Bayan wannan kuma, ba sai watan maulidi ya zagayo zaki maulidi ba. Matsayin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wurinmu ya fi ƙarfin a ce wai sai watan maulidi ya zagayo za mu yi maulidi. Mu matan da muke cikin duniya, kullum ranar maulidinmu ne, saboda wannan alfarma da aka mana, alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi. Sannan magana ta ta kusa da ƙarshe shine, a cikin sirrin na na Fadima ummi abiha, ladabi da biyayya, taimakawa miji wurin duk abin da ke buƙata, wurin aikace-aikacen gida, da kula da bakinsa, da kula masa da ahalinsa, da kula da dukiyarsa, da duk wani abin da namiji yake so. Ƙarƙashin sirrin na na Fadima radiyallahu ta'ala anha, mu daure mu ɗauki sirrinta, mu zamana mun shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da Nana Fadima radiyallahu ta'ala anha. Lalle lalle mata, mu duba tarbiyyarmu na zamantakewan aurenmu da mazajenmu da kula da aikace-aikacen gidajenmu. Mu tsaya tsayin daka mu yi aikin da zai zamana muna kusa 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 da Nana Fadima, saboda duk sai ita ta fara shiga aljanna sannan mata za su shiga aljanna. To idan kika zama na kina cikin ayarinta wurin bauta ta cikin gida, to kin rabauta rabauta ta ƙarshe. Maza ne suke makotaka da manzon Allah, mu mata sai dai mu makotaka da Nana Fadima. Allah ya bamu wannan sirrin. Ina mana fatan alkhairi. A haƙuri da abin da aka samu ɗan kaɗan gare ni saboda ƙarancin lokaci. Ina fatan Allah ya sa mana albarka, Allah ya ‘yanta mu daga masifa da wahala ta rayuwa. Mata, Allah ya mana albarka. Maza, Allah ya yi musu albarka, ya buɗa musu. Allah ya haɗa zuciyoyin auratayya. Allah ya haɗa ƙauna da tausayi tsakanin manya da ƙanana. Manya su tausaya wa na ƙasa, na ƙasa Allah Ubangiji ya ba mu sirrin biyayya.
Abin da kace ra'ayi
Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Wannan foundation ta Ambato, Allah ya albarkace ta, ya ɗaukaka ta. Malam Hafiz Abdallah, Allah ya masa albarka, ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa albarka. Allah ya jibinci lamarinsa, Allah ya kiyaye shi, Allah ya taimake shi, Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga ta nan. To yanzu a gurguje, saboda munasaba ta Juma'a, za mu shiga raudatan min riyadil janna. Zauna. Eh, na gode, na gode. Aikin ka yana kyau. Eh, za mu rarrun min riyadil janna.
Mike, Mike.
To an riga ma an fara zikirin Juma'a, a jaddada niyya mu shiga mu idan.